Barka da zuwa taskar ɗan Salma.
Kunar Zuci, littafi na huɗu. Masu saurare na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na uku mun dakata ne a daidai inda aiko ban karasa ba ya hau ni da masifa, yana ta bala'i akan cewa babu wanda ya isa ya tayar da shi a wannan unguwar har sai in shi ya ga dama ya tashi dan kansa. Allah sarki, wannan kenan. Anan muka dakata, ta kuma ɗaura kawai don jin yadda za ta kaya. Ganin faɗin ba mai karewa ba ne, domin kaina har ya fara ciwo. Na shiga bashi haƙuri, sai a lokacin ya hakura ya fita. Da fitar shi na ɗora hannu a kai na shiga kuka ina nadamar rayuwata. A kwana a tashi ciki na ya shiga wata 7, ya girma sosai, kowa sai mamakin girman shi yake yi, domin sai ka ɗauka na shiga watan haifuwata. Yau ɗin ma hakan ta kasance. Na dawo daga makaranta, ga zafin rana, ga ciki, ga jaka a hannuna, a daidaita sahu na ajiye ni a cikin unguwarmu. Na hango Salim rungume da wata makociyarmu. Kafira ce, ya rungume ta a jikinsa cikin bainar jama'a, ko kunya baya yi. Joy na hango ni, ta yi ƙoƙarin ƙwace jikinta daga gare shi tana nuna masa ni. Ya daga kai muka yi ido biyu da shi, amma ya ki sakinta, sai ma kuma rungume ta da ya yi yana ƙoƙarin haɗa bakinsa da nata. Rintsa idanuna na yi, zuciyata na kuna. Rintsa idanuwa na yi, zuciyata na kuna, na raba su na wuce. Ban yi musu magana ba. Haka na shiga gida ina zubar da hawaye saboda bakin ciki. Ashe Salim har da kafirai yake bibiya. Haka ya shiga gida ya ganni ina kuka, ko kula ni bai yi ba, sai ma ya shiga masifar na bar gida kaca-kaca ba shara. Na kama kafa na tafi makaranta, sai ka ce ni na fi kowa karatu. Nan na shiga mayar masa da amsa da cewa ya kamata a ce ya tausaya min ko don cikin da ke tare da ni, gudun kar wani ciwo ya same ni saboda bakin cikinsa. Ai kuwa kamar na kuma hura mishi wutar masifa ya dinga ce min kaza ma. Kuma na sani daga yanzu ya daina biya min kuɗin makaranta, sai dai na biya wa kaina ko na tafi mahaifina ya biya min. Ba ƙaramin tashin hankali na shiga ba. Na sanya hijabi na na tafi gidanmu ina kuka ina faɗa wa mahaifiyata. Sai ga Abba ya shigo ya same mu a haka nan, shi ma ya ji abin da ke faruwa. Ai kuwa Abba ya shiga yi min faɗa yana faɗin dama gidan aure ne ba na son zama. Yarinya karama da ni, aure na uku, don haka nake so na kashe wannan domin na dawo gida na zauna. To na sani muddin idan na kashe wannan auren ba a gidan shi zan zauna ba. Allah sarki, wannan kenan. Daga ƙarshe Abba ya ce ga kaunata nan Zainab, mu tafi tare da ita ta dinga taya ni aikin gida har na haifu. A haka ina kuka na baro gida na tafo tare da Zainab. Zainab yar kishiyar umman mu ce, ita ce yarta ta farko, ga ta da girman jiki, ta yi kyau kasancewar babban jiki gare ta. Allah ya yi mata sigar mace, domin ko ni kaina Zainab ta fi ni kiba da girma da dai duk wani abu, amma ban da kyau, domin kuwa na fi ta kyau da fari. Haka muka ci gaba da zama da Zainab. Idan safiya ta waye zan yi wanka in bar mata Mukarram ta kula da shi, ta yi shara da goge-goge haɗi da girki. A haka kuma sai na ga Salim ya tsari zama a gida saɓanin da. Duk dawowa na daga makaranta sai na same su a gida a zaune ko a kwance. Ban kawo komai a raina ba, sai na ga daga baya duk inda Zainab ta gifta idansa na kanta kamar wani tsohon maye. Hankalina ya soma tashi, na fara gane take-takensa na son zaman gida. Sai na dinga sanya musu ido sosai. Idan ya dawo sai na ce wa Zainab ta dinga sanya hijabi idan tana aiki. Yau ma hakan ta kasance, girki take, shi kuma Salim na ɗaki, ni kuma ina tsakar gida a zaune domin zafi nake ji. Sai na aike ta ɗakin ta ɗauko min hijabi na zan yi sallah. Aiko Salim har jira yake ta shigo ɗakin ya shiga cacumarta yana ƙoƙarin rungume ta. Aiko Salim har jira yake yi ta shigo ɗakin ya shiga cacumarta yana ƙoƙarin rungume ta, sandar girmansa ta miƙe tsaye, ita kuma ƙoƙarin kubcewa take tana faɗin ita ba za ta ci amanar Anti Husna ba. Ni kuma jin ta daɗe bata fito ba sai gabana ya faɗi. Na tashi cikin sanda na nufi ɗakin. Kai tsaye ya ganni a gabansu sai ya yi saurin sakinta yana wasu ‘'yan kame-kame alamar rashin gaskiya. Girgiza kaina na yi, ido na ya cika da hawaye. Na riƙo hannun Zainab muka fito ɗakin. Kuka Zainab ta sanya tana bani haƙuri da cewa babu abin da ya taɓa shiga tsakaninsu. Ni ma kukan nake yi ina tambayar ta cewa dama duk lokacin da na tafi zuwa makaranta haka yake yi mata. Ta tabbatar min da cewa tabbas hakan yake mata, kuma ba yanzu ya fara yi mata hakan ba, domin akwai wani lokaci.
Kamin ta dawo nan ya taɓa kiranta a waya yake ce mata ta yi sauri ta zo, bani da lafiya. Tana gidan makotanmu. A gigice ta shigo a daidai ta sau ta nufo nan gidan domin ko mahaifinmu bata sanar da su ba. Ko da ta shiga gidan hankalinta a tashe, ni kuma a lokacin bana nan, na tafi makaranta. Kai tsaye ɗaki na ta faɗa tana dibe-dibe ina za ta gani. Kawai sai ji ta yi an jawo ta daga baya an rungume ta, bata ankara ba sai ta tsinci bakin shi a cikin nata. Kokawa ta shiga yi da shi, da kyar ta samu ta ƙwace kanta, ta shiga yi mishi Allah ya isa tana zagin sa. Tana komawa gida bata faɗa wa kowa ba, ta wuce ɗaki ta shiga shiɗewa mahaifiyarta tana kuka. Mahaifiyarta ta ba ta shawara akan cewa ta kama bakinta kar ta faɗa wa kowa wannan maganar. Kuka take yi sosai, ni ma kukan nake yi. Sai gashi ya fito daga ɗakin ba ko kunya, ya raba tsakaninmu ya wuce, ko kallon inda muke bai yi ba. Hankalin Zainab ya kuma tashi, ta ce ita daga yau ba za ta kuma kwana a gidan nan ba, gida za ta tafi. Ta shiga haɗa kayanta tana kuka, ina kuka. Zainab ta bar gidan. Sai a lokacin na kuma yin nadamar auren Salim a rayuwata. Haka na zauna ina zaman jiransa domin yau sai ya sake ni. Sai gashi ya dawo. Na tashi na riƙe shi ina kuka, ina faɗa mishi abin da ya yi wa Zainab. Don haka daga yau zamana da shi ya kare, sai ya sake ni. Saukar mari na ji a kuncina, yana zagina yana faɗin shi Zainab kazafi ta yi mishi. Me zai gani a jikinta wanda zai sanya shi ya neme ta? Bari ya kira ta a waya ya tambaye ta da yaushe hakan ta faru. Fita na ga yayi yana danna waya, ko me ya ce mata oho, ni kuma ɗaki na faɗa na shiga haɗa kayana domin yau gidanmu zan tafi. Na gaji da halin Salim. Yana gani na na fito zan tafi gidanmu ina kuka, bai yi yunkurin bani haƙuri ba kuma bai hana ni tafiya ba. Raɓa shi na yi na wuce, yana tare da abokin shi Solo. Da kuka na shiga gida ina faɗa wa Umma abin da ke faruwa, sai ga Salim ɗin shi ma ya yi sallama ya biyo ni. Shigowarsa ta yi daidai da shigowar Abba ya dawo daga masallaci. Sai da na kara faɗin duk abin da yake min, har da dukana da yake yi da tsohon cikina da kuma neman kaunata Zainab da ya yi. Gaba ɗaya gidan salati suka sanya, har da maman Zainab ta nuna bata san abin da ke faruwa ba. Shi ma Salim da dafe kai yayi ya ce a kira Zainab ya tambaye ta yaushe hakan ta faru. Abba ya kwala wa Zainab kira da take cikin ɗaki kwance tana jin duk abin da ke faruwa. Fitowa ta yi ta tsugunna, Abba ya shiga tambayar ta gaskiyar magana. Kallon Salim ta yi sannan ta sunkuyar da kai ta cewa Abba ita sam bata san da wannan maganar ba, tsakaninta da Salim girmamawa ce da mutunci. Kallo na bita da shi cike da mamaki da takaici. Ai kuwa Abba ya hau yi min faɗa yana faɗin dama zaman gidan aure ne ba na so. To na kuma tabbatar da cewa muddin idan har na kashe auren nan na sami wani gidan uban, amma ba dai shi gidansa ba. Shi ma Salim ya ɗora da cewa don Allah a kuma yi min faɗa saboda da zarar ya fita ya dawo zargin shi nake yi. Ai kuwa Umma ita ma nan ta shiga yi min faɗa tana faɗin muddin Salim ya kuma kawo karata a gidan nan da cewa ga abin da nake masa sai ta saba min. Kuka nake yi sosai, zuciyata kuma sai kuna take min. Ina tsine wa Salim da nadamar aurensa da na yi. Ban ji daɗi a wurinsa ba. Ya kuma zo gidanmu ya ɓata ni a wurin mahaifana. Juyawa na yi na kalli Zainab cike da tsana a fuskata. Muna haɗa ido ta kau da kanta gefe. Sai muryar Abba na ji yana cewa Salim, ka yi haƙuri da abin da Husna ta yi maka, ka manta da hakan ya taɓa faruwa a tsakaninku, ka ɗauke ta ku koma gida, Allah ya yi muku albarka. Sun koyar da kai ya yi kasa ya ce ba komai Abba, komai ya wuce. Kallon kowa nake yi ɗaya bayan ɗaya ina zubar da hawaye bakin ciki. Haka kuma muka dawo gida tare da Salim. Da shigar mu gida ya hauye min masifa yana zagi na, yana faɗin kuɗi babu abin da ba sa iya saya a duniya, yanzu da kuɗinsa ƙalilan ya sayi zuciyar kaunata ba ni ba. Bari ma na jiye wa kunne na. Ya kira nambarta ya sanya handsfree, suka gama maganar su. Kowannensu yana dariya. Daga ƙarshe yake ce mata an jima ta zo ta karɓi sakonta. Yana gama wayar ya kalle ni ya tuntsire da dariya ya fita. Fitarsa ke da wuya na ji marata ta kulle, bayana ya soma ciwo. Nan take na kai durƙushe ina murƙususu, ba kowa a gidan bare ya kawo min taimako. Haka na ci gaba da.
Haka na ci gaba da kasancewa cikin wannan halin sai gab da magariba Allah ya jefo yayar shi wanda tun da muka yi aure bata taɓa zuwa wurina ba sai yau. Ko da ta shigo ta same ni cikin mawuyacin hali wadda ko iya motsi bana yi, da sauri ta fita waje ta zo da a daidaita sahu muka tafi asibiti. Likitoci suka ɗunguma a kaina domin ceto rayuwata da abin da ke cikina. Sun yi iya ƙoƙarinsu domin ganin na haifu da kaina, hakan bai samu ba sanadiyar jini na da ya hau. Suka fito suna shaidawa anti da cewa a kira mijina ya sanya hannu za a shiga tiyata da ni. A nan take anti ta kira Salim wanda yana can tare da budurwarsa suna sheke ayarsu, take shaida mishi da cewa yayi sauri ya zo asibiti, haifuwa zan yi, likitoci sun ce ya zo ya sanya hannu CS za su yi min. Sai gashi da saurin shi ya karaso asibitin ya sanya hannu aka shiga da ni ɗakin tiyata. A nan aka ciro min ‘'ya'ya biyu, mace da namiji. Murna a wurin Salim abin ba a magana domin shi mutum ne mai tsananin son ‘'ya'ya. Haka dai na yi jinya a asibiti na tsawon sati 2 sannan aka sallame mu muka koma gida. A nan ne Salim yake shaida wa Umma da cewa a wuce gidanmu da ni domin na samu kulawa sosai saboda ni kaɗai ce a gidana. Haka kuwa aka yi, gida aka nufa da ni, a can na ci gaba da zama. Ranar suna ‘yan biyu suka ci suna Hassan da Usaina. Ba laifi mahaifinsu ya nuna kulawa gare su. Bayan wata 3 na ji sauƙi sosai, na murmuje sai Abba ya kira Salim a waya ya neme shi da ya zo ya ɗauke mu mu koma gida. A nan Salim yake shaidawa Abba da cewa baya garin, ya yi wata tafiya kuma sai nan da wata 2 zai dawo. Abba ya yi mishi addu'ar dawowa lafiya.
Ajiye wayar ya yi cike da mamaki, ta yaya miji zai tafiya amma bai sanar da matarsa ba. A nan Abba ya shiga tambaya ta ko ya faɗa min zai tafiya ne, na ce a'a. A nan Abba ya girgiza kai ya fita. Komawa ɗaki na yi na kwanta ina zubar da hawaye domin na san Salim babu inda ya tafi, yana cikin garin nan. Baya so na koma ne kurum saboda yanzu ya samu wata dama wanda zai dinga kai mata cikin gida yana lalata da su babu wata kura. Haka na ci gaba da kuka ina addu'ar Allah ya cire min san Salim a rayuwata. Haka na kwanta ina tunanin Nuruddin tare da Salma. Ina tunanin yanzu ko a wani hali suke oho. Tunaninsu na ci gaba da yi har bacci ya ɗauke ni. Haka rayuwata ta ci gaba da tafiya a gidanmu. Duk lokacin da Abba ya kira Salim domin ya tambaye shi ko ya dawo, maganar ɗaya ce yake yi wa Abba cewa bai dawo ba. Mutanen unguwa kuma sai tsegumi suke yi da cewa kwaɗayi ya ja ni. Na rabu da mijina mai rufin asiri, na auri mai kuɗi, yanzu ai ga irin ta nan. Ni dai jin su kawai nake yi, sai dai na rufe kunne na domin na san a rayuwata ba hakan bane ba. Haka na ci gaba da zuwa makaranta, amma yanzu rayuwata ta raja'a da san sanin halin da Salma take ciki. Domin na je gidan mahaifin nata, a nan suke shaida min da cewa ai Nuruddin ya koma Sokoto da zama tare da matarsa da kuma Salma. Haka na dawo gida cikin nadama da bakin ciki. Yanzu gaba ɗaya Abba ya daina kiran Salim a waya ya tambaye shi ko ya dawo, domin ya samu labari da cewa babu garin da ya tafi, yana nan cikin garin Kano. Haka Abba ya shiga kwantar min da hankali tare da yi min addu'a Allah ya zaɓar min abin da ya fi zama alkhairi a rayuwata. A kwana a tashi har na kusa kammala karatuna domin muna zango na ƙarshe. Hassan da Usaina kuma sun girma sun yi wayo domin yanzu suna cikin shekara 1 da wata 7, amma ba labarin babansu, sai dai labari ya zo mana da cewa an gan shi a wuri kaza tare da mace kaza. Abin yana damun Abbana da Umma sosai. Haka Umma ta je wurin mahaifiyar shi take shaida mata abin da ke faruwa. Mahaifiyar shi ta shiga ba wa Umma haƙuri akan cewa ita ma sai ta yi wata 3 bata sanya shi a idonta ba, amma ta ci gaba da haƙuri, da zarar ya zo to tabbas za a yi mai yiwuwa ko ya maida ni gidan shi ko ya bani takardata na huta da aurensa a kaina. Haka Umma ta rabu da mahaifiyar Salim tana mai kara ba ta haƙuri. Sister Fatima, haka na ci gaba da zama a gidanmu har na tsawon shekara 2 ba labarin Salim, ga kuma igiyar auren shi a kaina. A nan Abba ya yanke shawarar da aje a kwaso min kayana a gidansa. Haka muka tafi kwaso kaya tare da matar Yaya Shamsu. Da shigar mu gidan muka tarar da shi kwance tare da abokin shi mai suna Salo da wata yarinya ‘'yar makociyarmu. Suna ganin mu suka tashi, kowannensu ya sanya kayansa ya fita cike da jin kunya.
Gabana ne ya yanke faɗi, jikina ya soma rawa. Haka Anti Hafsat ta soma rarrashi na, tana kwantar min da zuciya. Haka muka shiga, na ɗauki sauran akwataye na da sauran kayana, muka fito da cewa gobe za mu dawo mu kwashe kayan ɗaki na gaba ɗaya. Ko da muka dawo gida, Anti Hafsat take sanarwa da Abba duk abin da ke faruwa. A nan take rayuwar Abba, a nan take ran Abba ta ɓaci, ya fita da saurin shi ya nufi kotu, aka rubuta mishi takardar sammaci akan cewa yana buƙatar da Salim ya sakar masa ‘yarsa. Aikawa alƙali, aikuwa alƙali ya aiko da Salim takardar sammaci har gidan shi, an kuma yi sa'ar samun shi a gidan. Ranar shiga kotu ya zo, kowa ya halara amma banda Salim, har aka zo kaina. Ko da alƙali ya kira sunana, na tashi na fita, aka kira sunan Salim bai zo ba. A nan aka shiga kiran lambar wayarsa a kashe, sai alƙali ya ɗaga karar sai wani sati, wataƙila akwai uzurin da ya hana su zuwa. Allah sarki, wannan kenan. Bayan mun dawo daga kotu, da shigar mu gida sai yaro ya yi sallama da cewa wai ana kirana a waje. Mamaki na shiga yi, na ɗauko hijabi na, na bi bayan yaron, sai ganin abokin Salim na yi wai suna mai suna Siraj a tsaye. Muka gaisa da Siraj cikin girmamawa da mutuntawa. Daga nan sai ya shiga bani haƙuri akan abin da ya faru, don Allah in taimaka in janye karar da na kai kotu. Sai nake cewa Siraj ba zan janye kara ba har sai ya sauwake min ko saki ɗaya ne, sannan daga baya mu sasanta junanmu, sannan na koma gidansa. A haka muka yi sallama da Siraj ya tafi. Da shigata gida kuma sai ga kishiyar mamar shi tare da antin shi, waɗanda tun da abin ya faru ban sanya su a idanuna ba, sai yanzu da suka samu labarin na sanya karar ɗan uwansu a kotu. A nan muka gaggaisa da su, sai suka fara bani haƙuri akan na yi haƙuri na janye karar da na yi a kotu. Kai tsaye na ce musu gaskiya ba zan janye ba har sai Salim ya bani takardar sakina. A nan suka shiga cewa ban yi musu mutunci ba, domin ba su yi tunanin za su nemi wani abu a wurina na kasa yi musu shi ba. Na ce musu ba hakan ba ne ba. Nan na shiga ba su labarin abin da Salim yake min tun daga farko har ƙarshe. Ai kuwa suka shiga bani haƙuri, suna faɗin wallahi ba su san abin ya kai haka ba, da ba su zo ba. Muka yi sallama da su suka tafi gida suna ta mamaki. Allah sarki, wannan kenan. Haka Siraj ya same shi yake shaida mishi yadda muka yi da shi akan cewa ba zan janye kara ba. Haka Siraj ya same shi yake shaida mishi yadda muka yi da shi akan cewa ba zan janye kara ba har sai ya sake ni ko saki ɗaya ne, sannan daga baya mu shirya kanmu. Allah sarki, murmushi Salim yayi ya ce ya ji kuma zai sake ni amma cikin akwati. Amin. Murmushi Salim yayi ya ce ya ji kuma zai sake ni, amma cikin akwatayen da na ɗauka na bashi ɗaya daga ciki, domin akwai abin da ya ajiye mai muhimmanci a cikin shi, sannan zai bani takardar sakina. A haka kuwa aka yi. Da Siraj ya zo ya faɗa min yadda suka yi, sai na shiga na ɗauko mishi akwatin na bashi, sai na haɗa shi da wata ƙawata makociyarmu Aisha. Suka tafi tare da Siraj ɗin, da zarar ya bashi akwatin ta karɓo min takardar a wurin shi. Da zuwansu gidan sai suka tarar da shi har ya yi min watsi da kayana a waje. Kayan ma ba duka ba, katifa ce sai tukwanen girki. Ya dinga cewa su kaɗai nake da su a gidan shi. Rayuwar Siraj, ran Suraj ya ɓaci sosai, ya shiga tambayarsa me yasa yayi hakan. Shine yake cewa yayi saboda yana sona, yayi ne saboda baya sona, ya tsane ni, komai kama da ni baya son gani. A nan take ya ɗauki takarda ya rubuta min saki uku ya ba su. Siraj ya amsa tare da Aisha. Har za su fito sai Siraj ya ce bari ya diba ya gani saki nawa ya rubuta, domin ya san halin Salim. Domin ya san halin Salim. Yana dibawa sai ga saki uku ne. Sai da gaban shi ya faɗi, ya dawo ya ce, Salim, ba haka muka yi da kai ba, saki ɗaya muka yi da kai zaka rubuta mata. Ai kuwa nan ya hau masifa, yana zage-zage, yana faɗin shi ya rantse da Allah saki uku ya ga dama kuma ba zai rage ba. Haka suka tattara min 'yan tukwane na suka sanya min a bayan boot tare da katifata. Ina gida zaune ina zaman jiran dawowarsu, gabana sai faɗuwa yake yi. Sai sallamar Aisha na ji da alamar sun dawo. A bayanta kuma Siraj ne ke biye da ita har cikin gida. A nan ne Umma da Abba suka fito suka kafe su da ido alamar tambaya. Karasowa na yi wurin Aisha da Siraj, na shiga tambayar su ya suka yi da Salim. Nan suka haɗa baki suna bani haƙuri. Hankali na ya tashi, na ce me ya faru? Suka gaya min abin da ke faruwa. Su gaya min abin da ke faruwa mana. A nan.
A nan Aisha ta shiga yi masu Umma bayanin yadda suka yi da Salim har zuwa takardar da ya bayani. Ni ko na mika hannu na karɓa takardar, ga mamaki sai ta ki bani, sai haƙuri kawai take bani. Sai na ƙwace takardar a hannunta, ina buɗewa sai na ga saki uku. A lokacin sai na ji gaba ɗaya kaina yana juyawa, duniyar nan ta yi mini zafi, ina ta faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idanuna ya rufe, idona a rufe nake cewa Ubangijin Allah kar ya sake sanya min son wani ɗa namiji a rayuwata, bare ya sanya ni har na yi aure. Ran Abba ya ɓaci da furucin da na yi, ya kalle ni ya ce, to baki tawakkali ba kenan. Na ce na yi Abba, sai na fashe da kuka. Hakan Salim da Aisha suka shiga rarrashi na, daga ƙarshe suka yi sallama da Abba suka tafi gida. Washe gari za mu koma kotu. Safiya na wayewa na tafi kotu, ko da aka kira sunana na fito nake shaidawa alkali da cewa na janye kara. Sai alkali ya tambaye ni ko meye dalili na na janye kara. Na ce mishi saboda ya riga ya sake ni kuma saki uku. Alkali ya ce ina takardar shaidar saki ne? Na ɗauki takardar na miƙa ma alkali, ya diba ya ce saki uku ya yi miki? Na ce eh. Alkali ya ce amma yana cikin hankalinsa kuwa? Na ce eh, ina tsammanin hakan saboda bana wurin lokacin da ya yi sakin, turowa ya a kawo min. Alkali ya ba da umarnin aje a kawo mishi duk inda yake. Ina jin hakan gaba gaba ɗaya hankalina ya tashi, sai kuma ban ji daɗi ba, na kuma yi da na sanin kawo kara kotun. Sai gani na yi za a je kamo shi kuma da hankof sai ka ce wani ɓarawo. Hankalina ya tashi, na yi saurin kiran wani abokin shi, ana kiran shi da Alhaji Sunusi. Na ce mishi don Allah ya kira Salim ya faɗa mishi ya zo kotu yanzun nan, idan kuma ba zai zo ba to ya gudu saboda an ce za a kama shi yanzun nan. A nan take Alhaji Sunusi ya kira shi ya faɗa mishi, ai kuwa ya shiga ɗura mana ashar da gani har alkali mun ci kazar kazar kazan mu, kuma shi ba zai zo ba, a zo a kama shi ɗin. Alhaji Sunusi ya kira ni ya faɗa min duk yanda suka yi, dan hankali na ya tashi, na ce dan Allah ya kira wani a gidansu ya faɗa mishi. Sai ya kira kanin shi, sai kanin nashi ya ce a ƙyale shi a kama shi tunda ba shi da hankali. Ya kara kira na ya faɗa min yanda suka yi da kanin shi, sai na ce don Allah ya kira Siraj ya faɗa mishi. A nan Siraj yake cewa shi ya fita daga cikin lamarin shi. Ai kuwa hankali na ya tashi ba kaɗan kaɗan ba. Sai Alhaji Sunusi yake cewa na kwantar da hankali na, babu abin da zai faru, su sun isar min shaida duk inda za a je domin a ɓata min suna. Sai dai kawai ganin 'yan sanda ne a gabana suna cewa na ba su lambar wayarsa, na ce ba ni da shi. Sai suka ce in ba su adres ɗin inda yake zama, shi ma na ce ban san a inda yake zama ba yanzu. Allah sarki wannan kenan mun tari. Allah sarki wannan kenan. Muna tare da 'yan sandan, sai faman tambaya ta suke inda za su same shi. Ina nuna musu da cewa ban san inda yake ba saboda bana so a kamo shi kamar ɓarawo a tozarta shi. Kwatsam sai gashi ya zo da kansa tare da lauyoyin shi, muka shiga kotu. A nan lauyoyin shi ya shiga bawa alkali haƙuri akan laifin da Salim yayi na rashin zuwa kotu. Sai alkali ya shiga tambayarsa cewa kai ka rubuta wannan takardar ta sakin matarka har saki uku? Ya ce eh, shi ya rubuta ta. Alkali ya kuma tambayarsa yana cikin hayyacinsa ya yi wannan sakin? Ya kuma amsawa da eh, yana cikin hayyacinsa ya rubuta. Alkali ya kalle shi da kyau ya girgiza kai sannan ya ce a yi mishi bulala 30. Ina ganin haka na ji raina ya ɓaci, na tashi na tsaya a gaban kotu ina faɗin wallahi babu wanda ya isa ya buge mini shi. Sai wani ciccijewa nake yi wanda ni kaina ban san lokacin da nake cewa hakan ba. Mutane sai kallo na suke yi. Sannan daga baya na cewa alkali dan Allah kar a dake shi, na yarda na amince da sakin da ya min, ina neman mishi alfarma da a barsa ya yi tafiyarsa. Duka wurin suka yi shiru har da alkalin. Ganin hakan sai na koma gefe na zauna. Sai alkali ya gyaran murya ya kalle mu gaba ɗayan mu daga ni har shi, sannan ya kuma mai da kallon shi ga Salim ya ce ka gani yanzu ka ci mutuncinta, ka tozarta ta, ka mata saki uku reras, amma gashi yau ita a gaban bainar jama'a za a tozarta ka, gashi ta tare maka ta ki bari. A nan lauyoyin shi ya yi magana ya ce suna neman alfarma maganar bulalan da za a yi mishi don Allah a sassauta a janye wannan kudirin. Sannan kuma suna kuma kara neman wata alfarma na saki uku a dawo da shi ya koma saki ɗaya, tunda a Islamically ana yin hakan a wasu fatawoyin. Amma ina zaune dai ina sauraron su, ban yi magana ba a lokacin saboda ba ni da lauya. Sai wani lauya da ke zaune a gefe na yana sauraron karar, Barista Awal.
Ganin da ya yi bani da lauya, ina zaune ban yi magana ba, sai ya tashi ya yi magana ya ce ba zai yiwu ba, saki uku saki uku ne a mushabar Imamu Malik, mu kuma mushabar Malik muke bi. Sai alkali ya mai da kallonsa ga Salim, ya tambaye shi ya ce mishi, za ka iya rage sakin da ka yi wa matarka ya dawo saki ɗaya? Sai ya ce a'a, shi saki uku ya yi kuma ba zai canja ba. Aka tambaye shi ko me yasa, ya ce ba zai sake zama da ni a matsayin matarsa ba saboda ya tsane ni a rayuwar shi. Gaba ɗaya kotun aka yi shiru ana sauraron sa. Sai alkali ya ce ko zai iya sanya hannu akan takardar sakin da ya rubuta? Ya ce eh, zai iya yi. Aka ba shi biro ya sanya hannu, aka neme shi da ya ba da ₦1000 ya kuma bayar, sannan aka canza min takardar, aka bani wata takardar sakin. Shikenan muka dawo gida. Sai ya aiko kanwar shi gidanmu ta karɓar masa 'ya'yan shi. Haka na haɗa mata kan Mukarram da Hassan da Usaina, ina kuka na rabuwa da 'ya'yana, su ma suna kuka suka tafi. Bayan na kammala iddana sai na ji yana magana ta a gari da cewa ni ce na sa ya sake ni, babana ne ya saka ni. Wani wurin kuma ya ce bayan ya gama biya min kuɗin makaranta ta, na yi digiri na zo na nuna na fi ƙarfin shi. Maganganu dai iri-iri, babu wanda bana ji a gari. Ban kula akan maganganun mutane ba, sai ma na toshe kunne na, domin yanzu burina ɗaya, na sanya idona akan ‘yata Salma ko zan ji sanyi. Kullum idan na kwanta da ita nake kwana, da ita nake tashi. Duk da na tafi gidan mahaifiyar abbanta domin gaida ita, na kuma haɗa da dubawa ko Nuruddin ya zo. Magana ɗaya ce inna take yi min da cewa Nuruddin ba zai zo ba, aiki yake yi a can shi yasa. Domin kuwa yanzu Nuruddin ya yi kuɗi sosai, idan ka gansa ba za ka gane shi ba. Allah sarki, wannan kenan. Haka na dinga sanya ido ko Allah zai sanya Nuruddin ya zo ganin gida. Ni dai buri na ɗaya, na yi ido biyu da ‘yata Salma. Shiru kake ji ba labarin zuwansa. Ashe mamar shi ta faɗa mishi duk abin da ke faruwa a waya, har da yawan zuwan da nake yi gidanta domin ganin ko Salma ta zo. Yana jin hakan ya fasa zuwa garin, sai dai ya yi musu aiki. Ni kuma ganin shiru bai zo ba, na shirya na ce Sokoto zan tafi na gano Salma, domin da ita nake kwana, da ita nake tashi. Kullum sai na yi mafalkin Salma a baccina. Hakan na shirya na tafi garin Sokoto. Ban sha wahala wurin gane gidan shi ba, ganin ban sha wahala wurin gane gidansa ba, domin antin shi ta yi min kwatancin gidansa. Haka kuwa ban sha wahala sosai wurin ganewa ba, domin Nuruddin ya yi suna a garin Sokoto. Da isa ta ƙofar gidan sai daga bana ya faɗi. Sa'an nan daga ƙarshe na shiga kwankwasa gate ɗin gidan. Mai gadi ya buɗe ya fito, ya shiga tambaya ta, "Hajiya lafiya, wa kike nema?" Murmushi ne na ce masa, ko mai gidan yana ciki? Ya ce eh, yana ciki, hutawa yake yi, domin ya ce duk wanda ya zo neman sa kar a kuskura a tada shi. Na ce don Allah baba mai gadi, ka taimake ni, daga nesa na fito, ka taimaka ka yi min magana da shi, ka ce mishi Husna ce mahaifiyar Salma take son magana da shi. Idan kuma ba zai fito ba, please baba mai gadi, ka taimaka min ka fito min da Salma na ganta. Baba mai gadi ya tsura min ido yana kallo na, sannan daga ƙarshe ya ce tabbas na ga kamannin Salma a tattare da ke, amma sai dai sai kuma ya yi saurin rufe bakinsa ya ce bari na tafi na gani, Allah ya sa kar ki zamo sanadiyar barin aiki na a gidan nan. Yana rufe baki ya juya zai tafi kenan, sai ya ga Nuruddin ya fito da jallabiya a jikinsa, ya nufo su yana tambayar abin da ke faruwa, domin sautin surutunsu ne ya tashe shi daga bacci. Kallo na biye shi da shi, domin a zahirin gaskiya ba dan da na san Nuruddin farin sani ba, da ko a hanya na gansa ba zan taɓa gane sa ba, domin ya yi kyau, ya yi fari, ya yi kiɓa, ga alamun hoto a tattare da shi. Shagala na yi da kallonsa, sai dai na ji an ce, "Madan, barka da zuwa." Murmushin jin kunya na yi, bai bar ni na yi magana ba, ya ce bismillah. Na shigo daga ciki, bayan shi na bi ina tafiya ina karewa surarsa kallo. Sai muryar baba mai gadi na ji yana faɗin, "Ranka ya daɗe, wannan da gaske ita ce mahaifiyar Salma?" Nuruddin ya yi wani kalar murmushi, yayo juyowa ya kalli baba mai gadi ya ce masa, "Watakila ita ce," sannan ya ci gaba da tafiya. Ina jin hakan sai daga bana ya faɗi. Wani kayataccen falo muka shiga, wanda sai da na kusan ɗauke numfashina saboda haɗuwarsa. A zuciyata kuma na dinga faɗin, da yanzu ni ce a cikin wannan daular, amma haka Allah ya tsara wa rayuwata. Shi ma zaune ya yi a gaban kujerar da ke kallo na.
Ya dinga latsar wayarsa, ko kallo na bai yi ba, bare ya tambaye ni abin da ke tafi da ni. Ɗago kaina na yi daga sunkuyan da nake, na gansa babu abin da yake yi sai danna wayarsa. Sannan na yi ƙarfin halin yi masa magana, na ce masa, na san za ka yi mamakin ganina a gidanka. Wannan ba komai ba ne idan ka yi la'akari da ‘yata Salma da ke hannunka, wanda kake neman raba ni da ita a matsayina na mahaifiyarta. Magana nake yi bai ɗago kai ya kalle ni ba. Na ci gaba da cewa, ka janye duk abin da ya faru, wannan yana ɗaya daga cikin kaddararmu. Ka bani ‘yata Salma na ganta, ko zan ji sassauci a zuciyata. Sai a lokacin ya ɗago kansa ya kalle ni, idonsa ya canja launi zuwa ja, ya ce, ba za ki ga Salma yanzu ba, domin Salma ba ta ƙasar ma baki ɗaya. Allah sarki, wannan kenan. To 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 to, ni ma gaskiya zan koma wani ƙasar. Sai kuma haɗu kawai a cikin littafi na gaba don jin yadda za ta kaya. Na ku ɗan Salma, ku huta lafiya.